Da mutanen da suke istighfari, a mutanen da suke zikirin Allah da safe da yamma, yuriduna wajhahu, wato wayanda su kawai suna neman Allah ne. Kamar yadda karatun jiya ya faɗa, akwai wanda su duniya kawai suke so, inda karatun gaba zai ba mu. Akwai wanda su duniya da lahira suke so, akwai wanda suke neman yardan Allah, akwai wanda su Allah kawai suke, duk sun wuce wannan mutane suke fadan Allah ne. Nan ne aka samu azkari na ɗariƙun sufaye kamar yadda muka faɗa jiya. To an ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah da ya sa shi cikin, har ya hada shi, ya sa shi cewa ya zo cikin al'umman shi, wato a cikin al'umman shi akwai mutanen da suka shaida Ubangiji yau manzo ya ce manzo Allah ya zauna tare da su. Annabi yana jin daɗin wannan abu.
Ina ma magana, ka rage jin
Masu zikiri safe da yamma. To kai kuma bawan Allah, yanzu ka zo kana cewa wa'annan masu yin zikiri safe da yamma su mushrikai ne, a'a, masu bid'a ne. A ina ka samu? Wani wahayi aka yi maka wanda aka ce maka wayannan mutanen bid'a suke yi? Ko a cikin abin da suke gaba ɗaya, menene bid'a ɗin? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim ne shine bid'a? Fatiha ne bid'a? Istighfar ne ko salatin annabi ko la ilaha illallah? Kuma Ubangiji ya sake cewa kar ka zauna ka biye wa wa'annan ba, wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Saboda kamar yadda muka faɗa karatun jiya ne, waɗansu ne suka faɗi haka ɗin, cewa a daina zama da wayannan talakawa masu datti, masu wane ne, saboda haka in dai kana zama da su, mu ba za mu zauna tare da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji zaki faɗa a me a can ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba wata shi kansa wayannan mutanen da suke zuwa suke ce mana kar mu yi azkaru, kar mu zauna da malaman ɗariƙu suwaye. To kai me suka baka? Su ba su baka komai ba, ba ɗora ka suka yi a kai ba, su kuma ba yi suke yi ba. Kuma ma in za ka yi naka yayi nashi, me ma tashin hankali a ciki? Ai babu tashin hankali. Amma shi ya raba ka da zikirin, ya ce maka bidiya ake yi, shi kuma bai kawo maka wani ba. To ka sani cewa mutanen shaidan ne kawai, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, don su raba mu da wannan alfarma, don su raba mu da wannan alheri. Kaji dai Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya masa. Saboda ka yi ƙoƙari, bawan Allah, in ka gina gida, yi ƙoƙari ko ɗaki ɗaya ne ka samu ka bawa masu karatun Alkur'ani, ko ka gina islamiyya a cikin gidan. Kada ka yi wasa, kai ƙoƙari ka samu waɗansu masu zikirin Allah suna cikin gidan, watan kai ma kuma kana amfana da zaman su a cikin gidan naka. In wani alarama za ka ɗauko, amma kai ba ka son datti, a to shi kai kai alaraman ka daban, ka ɗauko alarama ka ɗinka mai kaya masu kyau irin wanda kake so, almajiran gidan nashi ma ka ɗinka musu kaya mai kyau irin wanda kake so. Amma kai dai buƙatar ka suna zikirin Allah a cikin gidan. Wata ran mun haɗu da wani abokina, babu dariya, mun haɗu a iyafon ne haka, sai ya gan mu haka a zaune muna jiran jirgi. Sai ce yake ce, "A Malam Ibrahim, kai a yanzu aka zo nan ba za a gane waye ba almajiri ba, waye mai kuɗi. To amma ka san fa duk muna taimaka muku ne saboda wannan abu, saboda an ce lahira malamai bayin Allah su ne manyan mutane. To kaga muna taimakon ka a duniya, kar mu je lahira fa kamance mu." Yace mun tabbata in dai da gaske, ya ce in dai da gaske an ce a lahira akwai mutane, tabbata irin baban ku yana cikin mutanen kirki. To kuna tare da shi. Kaga kar ka je lahira, kaga nan muna dan taimaka muku ka je duniya, ka je lahira kuma ka mance mu. To muna yi ƙoƙari a cikin gidanka ka samu dan gefe ka sa almajirai, ka sa su a makaranta, ka samu ba ka san ga kai ka gina irin naka almajiran, ka buɗe irin naka makarantar, ka shirya wa malaman kaya masu kyau, almajiran ka sa musu kaya masu kyau, kai dai irin naka. Amma kai dai bukatan ka wa'annan masu zikirin Allah ne suna gida, tunda annabi ma an ce masa, annabi fa kenan aka ce ya zo, kai kuma waye da ba za ka zauna da su ba? Daga duk wanda ya zo ce zai raba ka da wayannan bayin Allah, cewa zikiya yan
Yan bidiya, yan bidiya, me bidiyan a ciki ya jama'a? Kuma shi don an ce bidiya kuma sai me? Da kace mun yan bidiya, kuma da yawa wanda dama ga Ubangiji, yanda Ubangiji ya faɗa ne, wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina. Yawancin su ma cewa bidiya bidiya din su ba sa yin zikirin ba.
Don ka gane cewa Ubangiji kuma ya ce mu ne muka gafalar da su daga barin zikirin namun nama, Allah ne ma ya hana su su yi zikirin. Man aghfalna qalbahu, Allah ya ce wanda muka gafalar da zuciyarsa, watan Allah ne ma ya hana shi, bai da wannan rabo din. An zikrina wattaba'a hawahu, ya fi son zuciyar shi. Wa kana wa qulil haqqu min rabbikum. To, kamar yadda shi yake faɗa, wannan ba da mu ake yi gaba ɗaya. Wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya. Malamai suna cewa alhayyu qayyum shine aka ɗauko harafi na ha, aka ɗauko harafi na qayyum, tunda shine ismullahi al-azam, sai aka haɗa zama alhaqqu. Alhaqqu min rabbika, inda Ubangiji yake faɗa a cikin Alqur'ani, alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin, ko ja alhaqqu wa zahaqa albatil. To saboda kamar yadda wayancan bayin Allah suka tsaya a gaban sarakunan nan suka gaya musu gaskiya, to haka ake so, qulil haqqu min rabbikum, ka faɗi abun da ya zo daga Allah, kar ka ji tsoro in dai ka san maganan Allah ne. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka faɗi maganan Allah, ka yi musu wa'azi, ka gaya musu abin da Allah ya faɗa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in suka yi imani, alhamdulillah, za ka ji abin da mai sakamakon wanda ya yi imani, za ka ji sakamakon shi a cikin karatu a gaba. Shi kuma wanda bai yi ba, man yakfur, shi ma za ka ji sakamakon shi a duk ayan da za ta kawo mu a gaba. Kai dai an ce qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizalimina naran. Haƙiƙa mu dai mun shirya wa'anda wanda duk suka kafirce wa Allah, to mun shirya musu wutan jahannama, ita ce wajen makomar su, Allah ya kiyaye mu. Ita jahannama ɗin nan ba a yi shiru ba, haka can an ce faman sha'a falyumin, kamata ya fara kawo maganar yumin, to amma kaman ka san farko ta ce ba'san shadidan min ladun wa yubashshir, farkon suran ma sai da aka fara faɗan azaban, sannan aka zo aka faɗi abin nan ɗin, tabshir ɗin, bashiran wa nazira ɗin. Inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim suradiquha. Ita wannan wutan jahannama ɗin an kewaye ta da ginshiƙai na wuta, babu inda wani mutum zai ɓuya in wutan ta yi yawa ta ci, ko zai samu ɗan wani waje ya makale. A'a, ita ma ginshiƙan wutan gaba ɗaya an kewaye ta da ainihin wuta ne. Wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwil wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. To, zaka ji can wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Za su ga wahala, sai Ubangiji in yastagisu yughasu, in suna neman taimako to za a taimake su. Me kuke so ne? Bima'in kalmuhli, su ruwa, a ba mu ruwa, a ba mu ruwa. Sai Ubangiji za a kawo musu ruwan kuwa. Ruwan da za a kawo musu kalmuhul yana nan kamar ruwan bakin ƙarfe ne, waɗansu a wani karatu kuma ɗiwa da jini shine za su nemi su sha, shine za a kawo musu, don abin da suka roƙa kenan. Suna neman ruwa ne, amma ai abin da ya jawo musu, ya kamata suka nemi giyas, suka nemi a taimake su, ya kamata sai a taimake su ɗin. To amma me suka yi suka shiga wajen? Sun yi aikin kirki ne? To saboda haka bawan Allah, kai ma kar ka san kana aikin banza, Allah ya kiyaye mu. Ka san baka tare da Allah, ka ta cewa Allah, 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 sai Allah ya kawo maka daidai abin da kake yi din. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Abin da za a kawo musu din mai zafi ne, yashwil wujuha, Ubangiji ta har yana kona musu, yana kona fiskansu, wato fiskansu na zubowa saboda tsananin zafin ruwan ma, abin da zai yi raɗaɗinsa, yadda fiskan tana konewa diriri. Wannan bi'sa sharab, wannan sha, wannan bai, wato bi'sa sharab, wannan sha, wato shaya mara, bi'sa mara kyau, ba ji daɗi, wato ba abu mai daɗi ba ne. Can gaba za ka ji shi kuma yadda ake maganar mutanen kirki. Wa sa'at murtafaqa. Haƙiƙa watan da yake a ciki, za ka ji na gaba yadda ake faɗan irin sunan yadda suke ciki a cikin jahannaman, komai Suna kwance ne, suna da filoli, suna watan murtafaqan, watan kwanciyar ma da suke irin mutum kai shingide, ita filon ma na wuta ne, komai na wuta ne. To wannan abu Allah ya kiyaye mu. Watan jama'a, kamar da shi yake faɗa kullum, da mu fa ake yi. Duk ba abin da Qur'ani yake faɗa fa yanzu da mu ake yi fa. Wayanda suka zo suka wuce suka sun tafi lahira, sun haɗu da duk abin da Allah ya faɗa. Wayanda za su zo suna hanya. Mu da muke nan da mu ake. Duk abin da Qur'ani ya faɗa a yi, jama'a, malam da kai ake yi. Kar ka da shi wani Allah yana baka labari ne, ba fa labari ake baka ba, ana baka labarin lahira ne, ka ji wahalan da take ciki, ba saurarawa. Ranar tashin a kiyama babban tashi ne, abin da yake jiran mu kenan, kowa abin da yake jira kenan. To ba kwantar da hankalinka, karkata da hankalinka, ka karanta Alkur'ani, ka bi malamai su baka labarin lahira, don shine madaukin ne za a tafi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amalan. To sai kuma aka zo yanzu a yi magana mai daɗi, fa man sha'a falyumin din, mun dawo, za a dawo a yi mana a ba mu karatun shi. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, Ubangiji ya ce amma wanda suka yi imani suka yi ayyuka mai kyau, inna la nudhi'u ajra man ahsana amalan. Allah ba zai rage maka, ba zai rage maka abin da kai na kirki, Allah ba zai tauye maka aikin kirki da kai ba, ayyuka masu kyau. Watan kamar yadda malamai suke, shek yake faɗa, watan in kai ɗaya za a baka lada 10, ko in aka je can misali wanda yake wannan na in daga lada 10 za a baka lada 700, daga 700 za a samu lada miliyan 2, daga miliyan 2 har a buɗa maka ladan har babu iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Dan Allah inna la yudiyu ajra man ahsana, komai kankantar abun da kai na alheri Allah zai maka shi. To tunda malamai suna ba mu labari, Qur'ani yana gaya maka alheri ga yanda yake, sharri ga yanda yake. Ya dan adam, za ka fa tafi lahira fa, shine fa ƙarshen bus stop kenan, dole a tafi lahira. Haka mu ma daɗin da don ma Allah yana son mu, in ba da Allah yana son mu ba sai ya zo mu rayu ko ba za a ga mana abin da za mu samu, kowa ya kirkiri abin da ya ga zai iya kawai ya tafi. Amma kai ina kake bawan Allah? An gaya maka abin da za ka samu, kuma wannan abun dole ne za a je. Alkur'ani na wa'azi, malamai na wa'azi don gatanka. In kai wannan kaza, in kai wannan kaza, in kai istighfari, yursilis samaa alaikum midraran wa yumdirkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A wani waje na cewa wa ya qawmi sabiru, a wani waje na cewa wa yuzirkum quwwatan ila quwwatikum. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ku yawaita istighfari, ni ma nan ina yin istighfari. Salatin annabi, daman istighfari ya ɗauke maka zunubi, salatin annabi ka shiga fadan Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kai mu gaban Allah mu riƙa cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. To bawan Allah, wanda ya kawo maka wannan alheri shi kan ya taimake ka ne, da wanda ya ce maka ka bari, waye yake son ka, waye cuce ka? Na ɗaya dai wanda ya hana kan nan ma shi bai kawo fa nashi ba fa. In kuma ya kawo nashi, waye ya kawo nashi din? Waye malamin sa? Shi ma yana da malami ko? Ni ma malami na na kawo, amma ni malami na misali kamar ni Batijjani, Shehu Ahmadu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka bi sunan nakin kakan shi zaka samu mutum mafi 22 ne ko zuwa kan shi, ɗaya, biyu, uku, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaddacin Alqur'ani ne. A zamaninsa malaman zamaninsa gaba ɗaya sun tabbata mutum ne wanda duk wata fatawa ta addini insha Allah zai ɗauke, zai gabatar da shi. Shi ne babban da duka malaman, ba malamai ne na yanzu ba kawai wani malamai na shura ko maganan a riƙa ganin mutum kawai yana wa'azi ko sauransu. A ainihin wanda suka nemi addinin, suka yi karatun don su taimaki addinin musulunci, ba don wani abu, don addini. Kuma ainihin su su ne suka yi cewa Shehu Ahmadu Tijjani babban malami ne ko me ya bamu abin da ya ce mana ko ma menene ya ce mana mu istighfari ne.
Ya ce mana mu yi salatin annabi, ya ce mana mu yi la ilaha illallah. Sannan Allah ya gaya mana ga abubuwan da wayannan amfanin su. Gashi ma nan muna cewa, yana cewa bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Watan safen da ya ba mu da wuridi da ya ba mu safe da yamma na azkaru. Saboda shi na bai kuma shi malamin zuciya ne, ya san dos da zai ba mu wanda za mu, kamar da ka je likita ya gaya maka maganin kaza, maganin to shi ko shine malamin zuciya, sai ya baka wannan, yi da safe, yi da yamma. Qur'ani ya ce kai uzkurullaha kasiran, Allah ya ce ko, to shi sai ya ce to bari da yawa har ya baka. Manzo Allah sallallahu yana cewa dan ƙaramin abu da zaka tabbata da shi kana yi yafi abu yau ka yi gobe ba za ka yi ba. Addu'ar mu hago ka samu abu ɗaya ka riƙe wanda bai da yawa, ka riƙe ka yi ta yi, ya fi maka wanda yau ka yi gobe ba za ka yi ba. To tunda ina da malami na wanda ni ga abin da ya karantar da ni, ai ba darara ba cuta, kai ma ka zo da malaminka ya karantar da kai, kai karatunka, amma ba ka dubi bawan Allah yana cewa la ilaha illallah, yana dukkan abubuwa na addini da ake yi, ka riƙa cewa mutane mushriki ne, ba za a bi shi sallah ba, ba za a ci yankansa ba, ba za a je gaisuwa na mutuwa ba. Ina ka samo wahayi? Wani annabi ne ya zo ya ce maka wannan abun yadda ka faɗa? Haka son zuciyarka ne, kana son ka batar da mutane, saboda ka same mu zamanin da ba a yi karatu ba, a je makaranta, ka su ci al'umma, su al'umma jira suke duk abun da ka faɗa su sun ɗauka da gaske ne, Allah ne ya faɗa ko annabi ne ya faɗa, saboda an ce maka malam. Su a wajensu ba ka taɓa fitar da wata magana ta zama ƙarya ba, abin da duk za ka fitar malantar Allah ne faɗa, ƙala Allahu ƙala Rasul. Amma ka zo kana cutansu, kana ce wanda yake cewa la ilaha illallah kana ce masa mushriki akan me? To me zai faɗa ya zama musulmi jama'a? In wanda ke cewa la ilaha illallah ka ce masa mushriki ko waye, to menene zai faɗa yanzu ya yarda zai gyara? Ka ce me zan faɗa in shiga musuluncin? To ai ka nake faɗa kullum 300, wannan akalla kenan wanda ta zama dole na Shehu Tijjani. Ko misali ake faɗa. Muna ga al'umma kun deji za a yi maganan yan aljanna yadda daɗin aljanna take, kun deji wuta kam yuridu an yakuru mabahum bi kharijina min hago, wani aya take faɗa. Saboda tsananin wutan ana son a fita ma ana roƙo babu. A wani waje ana Ubangiji yana cewa kar ranar da za ta zo kana da na sani, kana cewa a da mu duniya, a da mu duniya don mu je mu yi sadaka da sauransu. Saboda tsananin abun ya wuce wasa. Allah ya mana gata, Allah yana son mu jama'a, Allah ya mana gata, ya kawo mana wayannan abubuwa da ya gaya mana abin da zai same mu, abin da zai faru, mu yi ƙoƙari. Gashi kana mutuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman can kamar yadda kullum muke faɗa, zaka ji a cikin karatu, daman can tun kamun ka mutu zaka samu babban abshir, mala'iku ne za su tarye ka. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashahun wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Saboda kai bakon Allah ne, ya kai bawan Allah, wai inda gaske kam wa'azin ake maka, kuma kai kana da hankali, kaga an mutu, wanda ya tafi nan mutuwan nan ba, amma ga Qur'ani ya baka labari. Ai kamar yadda muka faɗa ne, in dai kana samu to yi ƙoƙari, in baka tura duka kusan rabi lahira ba, to duk abin da ka samu wallahi kai ƙoƙari dai ka, ko da wasa ne aka ce maka, amma in ka je gari ne zaka tafi, to wannan garin da zaka je akwai karansin kuɗin a nan, sai a nan kuma zaka samu. In baka samu a nan ba, in ka je can ba zai maka amfani, in baka tafi da shi ba, ba abin da zaka samu a can. Ai na san duk yadda za a yi ka samu wannan abun ka tafi da shi wancan ƙasar da zaka je din, na san ba za ka yi wasa ba, sai ka yi ƙoƙari ka tafi da shi ko. To lahira fa da alheri ake zuwa. Saboda mu tsaya, kar mu shagaltu da duniya, duk karatu zai kawo mana a gaba. Mu tsaya, mu tsaya, mu saurari malamai, mu riƙe wannan askaran. Sannan kar ka yarda da duk wanda ya zo maka ƙarya ce ba ka ce wannan mushriki ko ka ce wannan kafiri, saboda ranar lahira ga cikin abun da za a tambaye ka, innal ladina yuzuna almu'minina wal mu'minati min ghairi maktasabu ko faqad tamalu butanan wa isman mubina. Mutanen da tun daga duniya ka zo ka riƙe mutane ƙarya, kana zagin su, kana ci musu mutunci, to fa Allah ya ce ana jiran ka a lahira. To me zai kai ka zagin wani? Me kai ka jin cin mutu? Kai ma ka ji da kanka mana. Ba maganan kai kamar yadda shehi yake faɗa, ka zama mai zaman lafiya tsakaninka da Allah, kuma ka zauna lafiya tsakaninka da sauran al'umma, halittan Allah gaba ɗaya.
Kamar yadda Shehu yake faɗa kullum, yake ce mana ka zama kamar karatun da Shehu Ibrahim yake mana kullum, ya zama tsakaninka da Allah, Allahu Akbar, ba kowa, ba komai, ba mai yi, ba kowa, Allah na yi imani ba kowa sai kai, Allahu Akbar. Kamar yadda kake a cikin sallah, ka zubar da komai, ka ce Allahu Akbar, ka zubar da duniya da komai, ka tabbatar wa Allah da girman shi. To Allah ya ce ka zauna da shi lafiya, wannan ba matsala. To yaya al'umma fa, sauran jama'a abokan zamanka, ka zauna da su lafiya ko ka yi ta faɗa da su, ka yi ta ci musu mutunci, ka yi ta zagin iyayensu, ka yi ta kafirta su, ka yi ta gaya musu abin da ba su suke yi ba? Sai ka ce a alhamdulillah, ai ni ta kaina nake yi, ai ni dukansu kowa ma ina zama lafiya da shi. Dan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah, tsakaninmu lafiya lafiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ba musulmi ba, ni ma zan daidai halittar Allah ne, saboda shi addinin nan ai Allah ne yake sa mutum ya zo musulmi ko. Alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya. Ashe shiryan da muka samu din ba wai ƙarfin mu ba ne, ba wai dabara mu ba ne, Allah ne ya zaba mu ya ba mu wannan shiriya din. Saboda haka kar ka dubi wani cikin halittar Allah ka rena shi. In ma baya sallah ba ruwanka, kai da ka samu kai sallan ka gode wa Allah. Ka damu da naka rigimar, ka rabu da rigimar mutane. Wallahi kai kaɗai za ka shiga kabari, kuma kai kaɗai za a tambaye ka. In ni Ibrahim na yi ban kyauta ba, ban yi komai ba, kai kan ba za a tambaye ka Ibrahim ba. Ni din dai ni ne za a je a tambaye ni, ni kaina. To ya za a ɓata Allah Allah harkar nan ba wasa ba ne ba. An ce kana mutuwa kabarin nan aka buɗa za a shigar da kai, shikenan fa an rufe. Annabi ce za a dawo, za ka ji tafiyar mutanen da suka kawo ka. To Allah ya dawo maka da rai kawai cikin wannan ramin, ka ji in ba tashin hankali ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sauƙi ba, malam babban kawai shi kansa tashin hankali ne a shi, duk za ta tafi a farka. To ka damu da kanka ban da irin wannan ranar da za ta zo. Ina ruwanka da wani kana cewa wani kafiri ko bai ruwanka da ya je ta kafircin shi ba ko ta bidiyan shi. In kai mai wa'azi ne, a ko wanda ba su yarda da Allah ba ma, ka je ka kira su ka ce musu akwai Allah, ko mu da akwai musulunci. Amma muka tun da samu an lallaba ana musulunci, har ma ana karanta Qur'ani, ana istighfari, ai sai ka rabu da su. Saboda harkar ba harkar wasa bace. Ka zauna lafiya da kowa, dan uwanka musulmi, salamu alaikum. Duk abin da ya maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yafe ma. Duk abin da mutum ya maka kalle shi, ka ce yasa ya ce daga kayi fushi ka tashi ka bar wajen, ko ka karanta ayatul kursi, ka dai wani abun da zai kwantar ma da hankali. Saboda in ka yafe masa ɗin nan, Allah yana jiran kai ma ran da zai yafe maka, saboda ka yafe wa bawan shi. Ya maka abu ranka ya ɓaci, ka ce Allahu akbar, na yafe maka malam, ba komai. Eh, shikenan, sai Allah ya ji daɗi ya karrama ka, shedan kuma ya ji haushi. Zaka rayuwa ka mai da ta very simple, very very abun nan, kar ka tada hankalinka. Ka yafewa kowa, ka zauna lafiya da kowa, ba ruwanka da wani ya ce wani mushriki ko ba ruwanka. Ya je ce in shi ya ce masa mushriki su karata, amma kai wallahi ka cire daga zuciyarka duk dan musulmi musulmi ne, duk mai cewa la ilaha illallah class ka gama da shi, ba ruwanka, ba ja in ja. Ina wai menene, ba ruwanka da shi. In ka je wai menene ke ci ayat da take cewa, wacce wanda take cewa na lazina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay inna ma amruhum ila Allah. Allah ya ce amma masu rabe-raben nan na addini, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su. Allah Qur'ani ya bai faɗa. To shikenan ka zo ka sai murar rabu, amma mu Qur'ani ga abin da Allah ya ce, ba ruwanka da wanda ya rabu rabu, ka bar su, al'amarin su yana hannun Allah, Allah shi ya san da zai da su. To kai me kai ka je ka tara kana raba tsakanin musulmi, kana yi kare na musulmi a cikin musulman ma malamai, an dubi manyan manyan malamai ana ce musu ƴan shirka, ana bi su ta lalaba ruwanka. Amma kai mai sauraro, kai da kai ma ana wa'azi da kawai ruwanka. In ma ka zauna gaban malami ka ga ya fara maganar annabi, to annabi zai gaya maka. Da ka ga ya fara maganar son zuciya, da ga Allah wata ba a wahum, sai ka bar wajen ka tashi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amalan ko Allah ba zai tauye wanda duk yayi aiki mai kyau ba. Allah zai baka ladanka, zai baka, zai ninka maka in ka kai matsayi haka kai inda ba a ma an buɗa maka kawai kamar yadda ake buɗa manya. Akwai wanda matsayin su a gwamnati kawai ba sai ba salary ba ne, abun a buɗe yake kullum, ana ajiye musu security board, Su yi da suke so kawai. To haka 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 rayuwar take. Kai ƙoƙari ka zo lafiya. Na ya ce ta
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu, ya min tahtihim al-anharu yuhallawna fiha min asawira min zahab wa lu'lu'an wa libasu wa yalbasuna thiyaban sundusin istabraq muttaki'ina fiha ala al-ara'iki ni'mas thawab wa hasanat murtafaqa. Yace to kaji dai wayancan da wahalan wuta, ana cikin zafi ta ko ta ina. Wannan wutan fa ba maganan wasa ba ne, irin wutan jahannama din yanda abin da ke tafiya. To amma wannan sai Allah ya ce amma wanda suka yi imani, fa man sha'a falyumin, to su ga ulaika lahum jannatu adnin. Ulaika lahum jannatu adnin. Su wayannan wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, su Allah ya ce su kan aljanna madawwamiya Allah zai shigar da su. Allah sa muna ciki. Aha. Tajri min tahtihim al-anhar. A ƙarƙashin aljannar akwai koramai wanda suke gudu. Watan su wancan suna saboda zafi suna neman ruwa a ba su, sai a kawo musu ruwan, kuma da za a kawo musu ruwan, kun ji irin ruwan da ake kawo musu. To amma su wannan ga waɗansu koramai suna tafiya guda huɗu wanda kawai ba na kishi aka akwai wani ruwa in ka zo waje irin su lemu su an kawo maka, akwai abin da ba don kishi aka kawo musu ba. To shi na aljannan ga sunan guda huɗu. Ina wancan aya take cewa an fiha anharu min ma'in gairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin wa anharun min asalin musaffa. Su yanzu wannan a cikin koraman ma ga sunan Allah yana tafiya da koramai ruwa min gairi asinin, sannan ga nono lam yataghayyar ta'amu, wanda watan ainihin fiyo bai ma canja abin nan ɗin shi ba, taste ɗin shi ba. Sannan da giya, lisharibina, wanne ne lisharibina ne? Lam yataghayyar ta'amu wa anharun lisharibina, da masu sha. Sannan wancan ga giya, ga zuma, ga dai abubuwa da wato abubuwa ne na jin maganan aljanna, kamar da ma shi yake faɗa mana karatun cewa Qur'ani ya ce duk wani khayal, duk wani tunanin da za ka yi na jin daɗin aljanna ba za ka iya taɓa kawo shi ba. A watan khayal yanzu za ka samu akwai wani waje baka taɓa zuwa ba wajen, amma in ana kira sunan garin sai ka fara tunani, ai garin ga yadda yake a cikin kwakwalwarka. To ita aljanna fiha ma la ainun ra'at, ko aljanna duk wani tunani idonka bai taba gani yadda aljanna take ba, wala uzunun sami'a, duk wani tunani da za a baka aljanna ka cire, ya daɗin ya wuce daɗin, ya wuce duk yadda kake nufi allaji. Wannan dai ka gaya maka wahalarsa ga yadda yake, to wannan daɗin ma ba za a iya ma gaya maka yadda daɗin yake ba. Haka dai wayancan suna wahala, wannan kuma gashin zaka ji yadda karatun yake. Yuhallawna fiha min asawira, an zaka same su an sassaka riguna da abubuwa da waro abubuwa tan kamar dai inda akwai irin abun nan, duk dai wani abun da ka sani min zahabin ko kayan ado da komai. Ci gaba da karatu in ji. Wala min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa
يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون
Siyaban min khudran min sundusin. Allah zai saka musu riguna, wato suna da shiga irin ta aljanna, kaya green ko shine haka ne ko kore, korarrakin kayan aljanna na dai min sunduwatan min sundusin wa istabarkin ne, wanda ke wancan karatun ne. Wato duk dai kayan ado da ka sani wanda duk hankali ma ba zai kama ba, da harir da irin ɗinke-ɗinken nan.
To haka Allah ya ce, wato sai ya kawo maka karatun wa'ancan mutanen nan da ake cewa kayansu yana wari suna, to wa'ancan mutanen fa yau su ne suke saka irin wa'annan rigunan aljanna. Tun daga wancan suna koran su cewa suna sa kaya mara kyau, suna annabi ka kore su, mu kawo irin namu, waye waye. To ga sunan fa yau gashi shi wancan gashi ba ma maganan kaya ake ba, wahalan za kawai aka faɗa. To wannan fa gashi Allah yana faɗa. To wayanda za mu ba, saboda wayannan da ake faɗin nan Ubangiji ya faɗi za su ajra man ahsana amalan, kuma ya faɗi ulaika lahum jannatin, su ne wayannan mutanen da a duniya suke aikin Allah, suke aikin kirki, suke karanta alqur'ani, suke yawaita istighfari, suke yawaita salatin annabi, suke yawaita la ilaha illallah, suke girmama addini. Su ne mutanen da tun safe suna zikirin Allah safe da yamma. Wato kawai kullum a cikin aikin suke, saboda in ka da time din namu na Turawa daga 12n dare yayi ko sai a ce barka da asuba, good morning. In rana ta yi ne za a ce kuma barka da yamma, good evening. To haka wanda suka zama kullum cikin zikirin Allah suke kira, suna neman yardan Allah. To yau su ne fa su ba su damu da rigunan ba ma, ba su damu ma da duk wani abu ba. Wankan ma ba wai ba lokaci ba ne, ba lokaci kuma yanayin yadda abun yake, amma ba wannan ba ne ya dame su, ba su wani ma bai da lokacin ne wai. To yau fa gaji gashi nan aljanna su ne manyan mutane. Saboda haka mutane da mu ake magana ya bayin Allah, da mu ake magana, a yawaita ibada, a yawaita ƙofar Allah. Kar ka yadda ka bari mutuwa ta same ka cikin alheri, kana shirye.
متكئين فيها.
Muttaqiina fiha alal araiki. Kaga wancan shi ba ma kan gado suke ba, ko da ke gadon irin nasu na wuta ne, komai nasu na wuta ne. To amma wayannan muttaqina fiha alal araiki, Ubangiji suna hutawa akan manya manyan gadaje na aljanna. Malam Allah ya ba mu, suna jin daɗi. Shi yasa waɗansu suka mance da rayuwar duniya kullum kawai wajen zaka ji karatunmu na gaba, wanda wani ya mance da duniyar gaba ɗaya ya ce shi lahira kawai yake so. Duniya dai ba dai shekara ɗan biyu uku ba ne, ko shekara 1000 zai dai, komai nashi yana ta gina lahira, saboda can ne alheri yake. To da mu ake yi malam, kar ka yadda ka yaudari kanmu, yaudari kanmu, mu bi malamai, mu yi karatun alkur'ani kullum dai ya zama da dan azkarunmu da muka riƙe. Shi yasa wannan abun da muka samu na Tijjaniya din, Shehu ne suke ba da ɗariƙu ɗan kaɗan ne amma tabbatacce. Kullum Tijjaniya za ka yi istighfari 230 da safe, ka ce astaghfirullah 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, shi kenan ka kulle har yamma kana cikin wannan yardan Allah din. Sannan da yamma kuma ka yi har safiya, ɗan kaɗan kaɗan amma tabbatacce. Wato ala ayyal ba za dai a ce baka yi zikirin Allah ba nan. Allah saka wa Shehu da alheri.
نعم الثواب.
Ni'imar sawabu, suna kwance akan kaji wasu cikin ni'ima suke su yan aljanna, muttaqina fiha alal ara'iki ni'mar sawab. Haƙiƙa watan sawab, watan ladan su, watan Allah ya biya su. Wa hasnal murtafaqa, kaji wancan wa sa'at murtafaqan, sa'at murtafaqa, wannan kuma ta hasnal murtafaqa, ƙarshe yayi kyau. Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Dama komai ake nema ƙarshe ake nema, komai ake nema ka kyautata zato ga bayin Allah, ƙarshen ake so. Saboda in ka karanta hadisi nan da yake faɗa kullum na cewa kowanne ɗaya daga cikin ku zai yi aiki irin aiki na mutanen kirki, amma littafi ya riga shi, sai ya kusa mutuwa, Allah ya kiyaye mu, sai yi aiki na mutanen banza shi ya shiga wuta, a'udhu billahi. Sai wannan kuma shi kana ganin sa kawai mutumin banza, dan iska, baya me ba a wataƙila shi kuma rahama tana gare shi, sai ran da zai mutu sai ya cika da imani. Ba shi zaka ta Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau, Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Ai da kullum ake ta ƙarshe, Allah ka sa ƙarshe yayi kyau. Shi kuma shine ake ta husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi. Duk wanda ka gani ka kyautata masa zato, Allah ya sauke. Kar wanda kake masa kallon kana ganin su ne mutanen kirki, wataƙila akwai abubuwa tsakaninsu da Allah ba shi ba mutumin kirki zai kare ba, Allah kiyaye mu. Shi kuma wannan kana masa kallon banzan, shi mutumin kirki zai kare. To da Allah ya maka kyautata zato ga kowa ba akwai zaman lafiya. To da kowa ka gani husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Duk wanda ka gani bawan Allah ne, mutumin kirki ne. In ka ga wani abu ya fito daga gare shi, to wannan wani abu ne daban. Wani malamin mu wataran yana da abokansa da yake zama da su, sai aka kama ɗaya daga cikinsu, ko ya fito wajensa ne, yana ji sai ya yi latti, sai bai dawo gida da sai irin kamen da ake da daren nan, sai aka kama shi. Shi kenan sai aka kama, sai shi babban malami ne a ƙasar. Aka sai ya zo wajen polis, Ya ce kai ina abokina? Ka ce an kama shi. Me yayi? Ya ce a ni fa abokina mutumin kirki ne malam, duk yadda za ni ka sake mun kayana, in ma me kace bai da kirki wannan kai ka sani, amma ni dai abokina mutumin kirki ne, sake mun shi kawai mu tafi gida. Haka to duk wanda ka gani bawan Allah ne, haka Allah ya so abin da yake yi. Shi yasa malamai suka ce in ko mutum ne kaga yana aikin banza, to kar ka riƙa gaya wa mutane wane dan iska ne, wane yana kaza. Yace wanda kake ba su labarin nan, in Allah ya yarda ba za a gama rayuwa sai ya dawo ya ganka a wancan aikin banzan ko sau ɗaya ne, sai Allah ya jarrabe ka da abin da ka gaya musu na an ganka da shi. Daga ba ruwanka, ka rufa asiri. Wa man satara musliman satara Allah. Wanda duk ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa. Ko waye kuwa, baka ma gani ba, baka ma ji ba, wajen da ka zauna Allah da Allah, ka zauna lafiya da Allah din. To saboda haka Allah ya taimaka.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
وضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. To an gama duka Suratul Kahfi, an yi magana Ashabul Kahfi, an yi magana mutanen da Ubangiji ya umurce mu cewa mu zauna da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi haƙuri da su, ne yawan nan masu yawan istighfar da salatin annabi, yanda ko kai baka yi to zauna da su. In ka ga ana zikiri kai mai su, in ba ka zauna ba, in ba za ka yi ba to zauna tare da su. Saboda akwai hadisi manzo da yake cewa akwai sunan dawafun ko akwai waɗansu mala'iku su yawo kawai suke yi, suna neman su ga ina masu zikirin Allah suke, ina ake karatun Alkur'ani. Daga sun gansu sai ce musu, in sun taru sai su kira ƴan uwansu, ku zo, ku zo, ga sunan mun same su masu zikirin nan, masu karatun Alkur'anin nan, ga sunan, ga sunan, ku zo mu zauna da su. Sai Allah ya ce me suke so? Ya ce ai Allah suna son ka kuma suna son aljannan ka. Sai Ubangiji ya ce sun san aljannan ne? Sai ce a ai da sun san aljannan da inda da ibadin da za su maka da yafi haka. Me suke tsoro? Sai a ce wuta. Sun san ta, a ai wutan nan da ta ka ai gudun ta ma da yafi haka. Sai can a ce akwai wani bawan Allah yana can yana zaune, shi baya wuridin, kawai ya zo ne yana jiran malam ya gama wuridi, shi kuma sai ya gan shi. Sai Ubangiji ya ce har wanda yake jiran sunan shi ma na masa gafara. Kun qaumul la yashqa jalisuhum. Yace mutane ne shaqi, mutane ne shaqi ma baya zama tare da su. Kuma ko a duniya ne, misali yanzu, misali kana da abun da ya nuna cewa ka zo kana jiran wani kwamishina ne ko wani gwamna ana mitin ko to ko da an zo an cika a wajen, misali da Allah da annabi wannan ɗin nan da yake da confirming cewa yana jiran wani ne a cikin wayannan mutane, akwai wanda zai kore shi? Kuma yana fitowa ba yanda aka yi musu ba, yana shiga haka za a bar shi a gidan mashi da aka gidan masu, saboda me? Saboda ya zo wajen wannan mutum ɗayan kawai. Ko da haka abun ba wasa ba ne. Kar ka yadda a raba ka da bayin Allah alaji, kar ka yadda. In ma ba ka cikin su, ka zama cikin masoyansu. Nakan ce wa mutane kamar zikirin Juma'a wanda ake yi, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Zikirin Juma'a ana ga kowa da kowa ne, dukkan wanda ya imani da Allah. Ranar Juma'a in rana ta kusan faɗuwa, in aka gama a koma a kama zikirin Allah, Qur'ani ne faɗa. To ko da baka dariƙar Shehu Tijjani, ba dai Qur'ani ne ce a yi zikiri ba da yamma, sai ka zauna a gidanka da yaranka daidai daidai kai ta la'i, ko kai kaɗai ne kai ta, amma da ya fi so ka yi shi da jama'a, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har rana ta zo mutuwa, ka dai yi abin da Alqur'ani ya ce, ko da baka shiga ɗariƙan ba. To in Allah da yayin da aka zo karantar maka ɗariƙa da gudu za ka karɓe ta. Yanzu aka ce ma ɗariƙa sai ka ji kana jin nauyi, kai zan iya, in an shiga ba a fita, ba a da ɗariƙa, ba a shan taba, ba a kai. To a'a, ka kama aurare da Shehu Tijjanin ya gaya maka ba, ko kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma kullum ka tsaya ka yi shi ka gani, wallahi Allah da baki da kanka za ka yi nemi inda abokan tafiya ka shiga jami'in ɗariƙa din. Wajen lahu masalan ja'alna li ahadi ma jannatayn min anabin wa hafafnahuma bi naklin wa ja'alna bainahuma zar'a.
Ubangiji ya ce to har mu buga wani misali na waɗansu mutane guda biyu ‘yan uwa, wanda mahaifinsu ya musu aka ce ya bar musu dirhami 8 ko? Sai suka raba hurhudu, wannan ya karɓi huɗu, wannan ya karɓi huɗu. Sai Ubangiji yake ba da labari, ya ce ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. To shi sai shi ɗaya daga cikin su Ubangiji ya faɗa, ja'alna li ahadihima jannatani, muka saka ɗaya daga cikin su wato gonannaki min a'nabin na inabi, wa hafafnahuma bi nakhlin, sai muka kewaye gonar da dabinai, sannan waje Allah bainahuma zar'an, a cikin dabinan tsakanin da inabin sai muka saka shukoki, wanda ana cewa haka dai da inabi da dabino ba za a ce duk da dabino akan ci shi wani lokaci saboda yunwa, amma zar duk abun da za a ci da sauransu su ne sai aka saka a cikin gonar. Ubangiji yana ba mu labarin su wa'annan mutum biyu din. To ɗaya daga cikin su waje Allah bainahuma zara.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Kilta jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahran. Yace kilta jannatayn, wayannan gonan nakin, atat ukulaha, watan sai ya zamo duk ba a samu gonar ba ta samu irin fari ɗin nan ba, duk abin da ya kamata gonar nakin ta kawo sun kawo, watan ta cika, ta yi 'ya'ya, ta yi komai, watan gonar ta cika, ba samu irin bana waɗansu yan waɗan ƙwari ya ci can, ko kuma a gonar ba ta cika ko abun bai yi ba. A Ubangiji ya ce atat ukulaha, watan komai ya kawo daidai, walam tazlim fihi shay'a, watan ba abun da ya zama ragi a cikin kayan gonar, watan komai, watan sun kawo daidai yadda ya kamata su kawo.
فجرنا وفجرنا خلالهما.
Eh? Wa fajjarna khilalahuma naharan. Kuma har yanzu a cikin gonan nakin sai Ubangiji sai muka yayyanka watan naharan, inda watan ruwa, kasan wani in ka je koramai, in ka je wata gonan da ta isa din zaka ganta haka din, zaka ga cikin gonar ga abubuwan ruwa suna tafiya, watan gonan dai wa fajjarna khilalahuma naharan, a cikin gonan nakin watan daidai, watan gonan ta cika ta kawo, ba za ka ga dai inda ake cewa ko za ta ko akwai wahala ko akwai dan abun bai girma. A Ubangiji sai muka saka musu, muka saka naharan a cikin gonan nakin.
وقال له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
To abin da ya faru lokacin da suka gaji, suka karɓi wannan kuɗin, shi wannan wanda Ubangiji aka yi masa gonar, shi kawai sai yake ta sayan, yana ta investing a gona da sauran abubuwa, sayan bayi, sayan me, kuɗinsa sai karuwa suke ta yi, suka kaji komai ya kai ya kawo. Shi kuma wancan bawan Allah, kadan ya ji wancan ɗan uwan nashi ya sayi gida naira 1000, sai ce to Allah, ni kuma na ba da wannan dubun saboda Allah, ina son Allah ka bani dubu a aljanna. Duk abun da wannan ya yi a duniya ya saya, shi kuma wannan bawan Allah bai sayan komai a duniya, sai ya ce Allah, ɗan uwana wane ya kashe naira miliyan kaza akan kaza, ni kuma cikin nawa na ɗauki miliyan kaza ɗin na bayar saboda kai, ni ina nema aljanna a lahira. To suna haka, suna haka, shi wannan komai ya kai ya kawo, komai ya cika, ya samu investment, ya zama yana da bayi, yana da komai, yana da girma a cikin mutane. Shi kuma wannan bawan Allah kullum abin da ya samu mutane tura lahira. Sai ga shi da shi talaka, har aka kai matsayin cewa yanzu ba shi nashi abin da ya taran ya ƙare. Shi kuma abokin nashi harkar ɗan uwansa, shi kuma abin sai ƙaruwa suke yi. To yanzu sai ya je wajen shi, me kace aya?
كلتا الجنتين أكلها ولم تظلم شيئا وفجرنا خلالهما وقال له ثمر فقال لصاحبه.
Ana aksaru minka malan wa a'azzu nafaran.
أنا أكثر منك
To da shi wancan bawan Allah sai abin nan talauci misali rashin yayi masa yawa, sai ci hari wajen dan uwana, tunda kowa zaka je ka tambaya Za ka ji abu, amma dan uwanka ne, ai za ka je direct ne kawai, ba maganan duk abun da in dai mutum dan uwanka ne, ai maganan ka je roƙo ma bata taso ba, ko dan uwanka ne misali, irin ya je wajen sa, to wallahi mu dai al'amarin fa an shiga wani hali, saboda haka da Allah ina son a taimaka. Sai ya ce, a ba tare da kai aka ba mu kuɗi ba, ina naka? Ya ce wallahi ni na kan da sani don na tura ba. Ya ce shi ke ci ba ka ce ka tura aljanna ba lahira, to ina suke? Gashi yanzu ka zo kana jin yunwa, zo ma mu tafi da kai. Ana aksaru minka malan. Ya ce ai ni yanzu masha Allah kuɗin da ya kam sun ninninku wa azuna farar, kuma wato ina da girma kuma da wato duk da abin da ake nema na ɗaukaka na abun nan, in mutane ne, in bayi ne, in 'ya'ya ne, komai yanzu ni fa gashi na same shi. Saboda ka zo mu je, irin ka ɗauki mutum, to zo mu je in fara nuna maka ɗin nan.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Na a kashe. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima wa la in rji'tu ila rabbi la ajidanna khayran minhuma munqalaba. To yayin da ya shiga cikin gonan nakin nashi, shi inda matsalar take da ya ɗauka cewa dabaransa ne ko wayonsa ne ya sa duk ya samu wannan abu, sai yana wani girman kai. To dan adam, duk abin da Allah ya baka ko menene na Allah ne. Kar ka tsaya kana girman, idan wannan girman kan da zaka yi na cewa kana alfahari kana waye, shine zai saka cikin wahala. Ya zalunci kanshi, da kalar jannar wa zalimun li nafsi, saboda yana ji da kansa, sai yana ce masa ai ka gani, ai ka gani, ai ka gani, yanzu kai gashi ka ce lahira ka tura. Sai ce to ai ni ina jin ma azunnu sa'ata qa'ima, wannan lahiran ma aljanna tashin duniyan ma kai ni ba na ji ma labari ne kawai. Yanzu kai yanzu ka kai kayan ka can abin da ba a tabbatar ba yake gaya masa kenan, ai tashin duniyan ma labari ne, amma azunnu sa'ata qa'ima. Amma ita ma wal irditu ila rabbi la ajidanna khayran minhu ma munqalaban. To ai in ma da za ta faru ba lahiran ma fa ni na san a lahiran ma na fika, saboda abin da nake da shi. Kai sai aka ce ai kai talaucin ma kin abun nan talaucin na kafan ka yake, kai ne talauci ko a lahiran ma kai talaka ne, auzu billahi. Yace ai dai lahiran ma da gaske in ridditu ila rabbi, ai mun koma can ma lahiran la ajidanna khayran minhu ma munqalaban, ai abin da zan samu ya fi abin da ni a can ma, a can din ma mu ne manya.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala lahu sahibuhu akfarta billazi khalaqa min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Sai yake ce masa to wai kai kam duk wannan abun da kake ta yi kake ta yi kana ce ba lahira kana waye baka imani da Allah ba, akfarta billazi khalaqa min turabin, wai kai ka mance ma wai me ne ma asalin mu ne kam, asalin mu ba kakan mu Adam ku da kasan nan aka yi shi ko ya zaka kafirce wa Allah da ya halicce ka da ƙasa? Summa min nutfatin, bayan an gama mai gidan namu kakanmu Adamu shi da ƙasa aka yi shi, ƙasa ɗebo ƙasa nan da nan nan da nan aka haɗa aka yi ruwi, ka ji bayan ikon Allah ya zama ɗan adam. To mu kuma min nutfatin, mu kuma sai aka zo da mani da jini, mu kuma daga nan aka fara ya ce aka farta bil kalaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajulan. Ha? Ka kafirce wa Allah da mai gidan babban gaba ɗaya mu ma halittar mu gaba ɗaya da ƙasa aka fara mu, sannan muka zo da jini da tsoka, da mani ka zama jini, sun ma Allah ya shirya ka dan adam ga kanan a tsaye masha Allah, ga kai lafiya lau, ga hannaye ga komai, Allah ya yi mu yake sawwa ya zama cikakken dan adam ga kanan. In ka gaishe ba wani rage, in dai ka ga wani abu ya faru an samu wani matsala ne, amma dai Allah sawwai ka rajulan. Lakinna huwa Allahu rabbi.
لكن هو الله
Allah nan da ya halicce mu, ya yi mu da ƙasa, ya zo muka zama mu kuma ɗan adam ake yi mu da mani, mu zamo mu samu zama ɗan adam a mai da mu da wannan. To ni kam lakin na huwa Allahu rabbi, ni kan na imani da Allah, wala ushriku bihi ahada, kuma wallahi ni ba zan yi wa Allah shirka ba. Ni kan na imani da Allah, na yarda shine mai bayarwa, na yarda shine mai hanawa, na yarda shine mai komai da komai. Wannan arzikin da ya baka haka ya so ya baka, amma na yi imani da shi. Ni kuma abin da na tura kaya na lahira, na yi imani da lahira ne. Na san ko shekara nawa zan yi, zan tafi lahira. Lahira kuma shine dawwamamme har abada. Amma komai a duniya anytime, ko yaushe za ka iya barin shi, komai ko yaushe. To baka shirya lahira ba jama'a, Allah ya sauke mana. Inda za ka tafi kullum ba mu shirya ba. Ka tsaya kana ta shirmen gina gida a nan, ka gama gina gidan ashe ba za ka shiga ba. Kamun ka tare ka mutu, aikin banza, me amfani shi? Amma ba a ki ba, ka gina gida kana istighfari, kana salatin annabi, kana la ilaha illallah. Saboda haka gidan da zaka samu a lahira yana jiran ka, ya ninninka wannan din. Amma abinda Allah baya so, ka gafala da zikirin Allah, ka gafala da ibadan Allah, ka yi ta rudewa da duniya, ka yi ta yi, ka yi ta yi, baka tuna Allah, to shine hasara. Amma in zaka tuna Allah, amma kuma kana aiki, kana abubuwa masu kyau, ai wannan su ne wanda laqad safainahum fid dunya wa innahum fil akhirati lamina salihin. Ai a duniya ma mutanen kirki ne. Ka gan shi, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Ai a duniyan ma yana kasuwa yana aiki, amma bai daina zikirin Allah ba. Ai makusancin Allah ne. To su ne in yaje lahira double, ga daɗin anan ga daɗin a can, Allah ya bamu. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya saka shi da alheri, Allah ya saka da shi alheri, Allah ya ji kan mu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan malaman mu, ya ji kan shi wani barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da muke ciki Allah ya karba mana, ba Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya mana dukkan bala'i, barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
أبو الوجه من الله ولو سلاك من الله أكسلية من الله.
Amin. Amin.
Za su iya guduwa wajen mashin ɗin. Allah Allah da shi da ba da su ba.
Dan maza.